Akan So, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 32, yayin da littafin da ya gabata littafi na 31, mun dakata ne daidai inda jingina faɗin yayi da bangon wajen, bai ce komai ba. Ya ga yar shi ce, yana da right ɗin da zai je ga result ɗinta, ba sai Safiya ce za ta dage ita kaɗai ce za ta gani ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura. A littafi na 31 ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura a na 32 ko? To. Sannan ta shiga ofis ɗin Dr. Jana na zaune da takardun a babban envelope. Waje ta samu ta zauna, jikinta babu wani ƙarfi ko kaɗan. Ita kanta bata buɗe result ɗin ba tunda ta karɓo shi daga lab. Don har ranta tana ƙaunar Nana, a shekarun Nana 2 yarinya ta wani shiga ranta sosai. Gabanta na faɗuwa ta buɗe envelope ɗin, ta zaro takardun da na Nana da Fuad ɗin. Kallon Safiya take, idanuwanta cike da buri. Runtse idanuwa Dr. Jana ta yi. Lokaci ɗaya wata iriyar zufa ta karyo mata, kallon Safiya ta yi. Da kallo ɗayan da ta yi mata komai ya tarwatse. Da wannan kallon ta ji dalilin rayuwarta ya ƙare. Dalilin rayuwarta ya ƙare. Da wannan kallon da ta yi mata ta ji ta ma ƙara rasa komai na duniya a duniya. Cikin wata iriyar murya da bata gane tata bace ta ce, "Wata nawa take da?" Buɗe baki Dr. Jana ta yi, Safiya ta ɗaga mata hannu haɗi da sake maimaita tambayar ta. Sauke numfashi Dr. Jana ta yi, tana jin idanuwanta na cika da hawaye. Da yanayin yadda komai ke spreading ƙasa da wata 4. Miƙewa Safiya ta yi, tana jin yadda ƙafafuwanta ke takawa, sai dai komai take jin kamar ma ba nata ba ne. A haka ta fice daga ofis ɗin, bata ko kula da cewar bata ja mata ƙofar ba. Tsaye suke nesa da ofis ɗin kaɗan shi da Lukman, yana jin yadda yake faɗa mishi komai zai iya yin daidai insha Allah. Bai ce uffan ba, shi kaɗai ya san halin da zuciyar shi take a ciki. Ganin Safiya ta fito yasa daga shi har Lukman suka ƙarasa inda Safiya take. "Sufi?" Juyowa ta yi ta kalle shi, kamun nan ta ci gaba da tafiya. Zuciyar shi ya ji ta ci gaba da dokawa. Ita kanta bata san ma inda za ta ba. Wani waje take son zuwa inda babu kowa, inda babu wanda ke ciki sai ita da halinta da take ji. Da sauri Fuad ɗin ya bi ta. Tare hanya yayi, yana mata wani kallo cike da bincike. Idanuwanta ta ɗago, ta sauke idanuwanta cikin nashi. Tana son ya ga yanda zuciyarta ke ciwo. Girgiza mata kai yake. "No, no Sufi, dan Allah kar ki faɗa mun, please no. Na roƙe ki, ban da sauran zuciyar da zan ɗauki wannan rashin." Ƙafafuwanta ta je sun kasa ɗaukar ta. Durƙushewa ta yi a wajen, ta sa fuskarta cikin hannuwa tana sakin wani irin kuka mara sauti. Matsawa yake da baya, ya kasa gane me ke shirin faruwa da shi. Babu abin da yake gani cikin idanuwan shi yana gilma mishi banda fuskar Nana. Lukman ya dafa shi a tsorace ya ce, "Fuad, ya aka yi?" Ture hannuwan shi yana ci gaba da ja da baya a hankali, kamun nan ya juya da gudu ya nufi hanyar ofis ɗin Dr. Jana. Bai damu da yadda Lukman ɗin yake kwala mishi kira ba. Tura ƙofar ta ji ba na wasa ba ne. Da sauri ta ɗago kai tana sauke idanuwanta kan fuskar Fuad. Yes ko no? Ji take da yanda ma za ta yi da ta yi, sai dai babu, ko da an yi transplant ɗin ma ba wai warkewa za ta yi ba. Lokaci ne ake sa ran za ta ƙara samu. Muryar ta can ƙasa ta ce mishi, "No." Lumshe idanuwa yayi yana jin yadda zuciyar shi ke rugujewa kala daban da na lokacin barin shigarsa Najeriya. Juyawa yayi idanuwan shi cikin aljihun wandon shi, yana jin yadda girman kalmar da Janan ta faɗa ke samun waje cikin jikin shi. A hankali komai yake tafiya kamun nan ya kai inda zai zauna daram. Iskar asibitin ta mishi kaɗan. Lukman ya ga ya sha gaban shi. "Fuad?" Kallon Lukman yayi, kallon shi yake da roƙo cike da idanuwan shi, kamun nan hakan zai iya sa Lukman ɗin ya taimaka ya karɓi kaɗan daga cikin nauyin da zuciyar shi take mishi. "Fuad, kai mun magana please. Safiya ma ta ƙi ce mun komai. Wai me ke faruwa?" Yana jin yadda iskar ta yi mishi kaɗan. Ɗan murmushi shi ma har ya so, ɗan numfashin shi ma yana so ya fara samun matsala. Yana fitar da shi ne kawai da sauri-sauri. "Lukman, my little girl, yarinya ta, yarinya ta Lukman." Yanda yake watsa hannaye yana jan numfashi yasa Lukman kama shi ya ja shi gefe yana jingina shi da bangon wajen. "Calm down, calm down, me yake faruwa?" Numfashin shi yake kaiwa inda ya kamata, ya ƙi kai inda ya kamata har yanzu. Yana jin yadda komai yake amsawa cikin kanshi. Mutuwa za ta yi, Lukman. Ware idanuwa Lukman ya yana jin yadda tashi zuciyar shi.
Ke karyewa. Kallon Fuad yake da ko ina na jikin shi ƙyarma yake. Hanif ya hango yana tahowa, a hankali ya ƙaraso inda suke. Kallo ɗaya ya musu ya san ba lafiya. Lukman ya tambaya a ɗan tsorace. Cike da wani irin yanayi Lukman ya ce, "Nana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanif ya faɗa yana kallon Fuad, dan in shi yana jin zuciyar shi na mishi wannan zafin, bai san ma yadda Fuad ɗin take ba a yanzu tashi zuciyar. Hannu ya kai a hankali ya dafa kafaɗar Fuad ɗin, sai a lokacin ya ɗago. Hawaye ne suke biyo fuskar shi, abinda rabon Hanif da ya gani tun suna ƙanana. Zame jikin shi Fuad ɗin ya ɗan haɗa kanshi da gwiwa, kuka yake kamar ma ƙaramin yaro. Nana mutuwa za ta yi, shine abin da yake ta masa yawo. Dafa shi Lukman yayi zai fi Hanif zai yi Hanif dafa shi Lukman zai yi, Hanif ya riƙe shi yana girgiza masa kai. Wannan ba abu ba ne da kowa zai iya taimaka mishi. Dole su bar shi, shi da kanshi zai accepting abun da ke faruwa. Fuad kan bai taɓa jin duniya ta mishi kunci ba sai yau. ‘Yar shi da ko damar saninta bai samu ba, kuma wannan ba laifin kowa ba ne sai na Safiya. Sufi ta ɓoye mishi ita, gashi yanzu mutuwa za ta yi. Miƙewa ya sa hannu yana goge fuskar shi yana shakar iska mai nauyi kamun nan ya fitar da ita. Da ƙyar daga Hanif har Lukman kallo suka bi shi da shi. Hanya ya nufa da Lukman kaɗai ya san Safiya ce a wajen, don haka ya bi bayansa. Haka ma Hanif tana nan zaune inda suka barta tana wani irin kuka. Ƙara Fuad ya yi dab da ita, ta ɗago da jajayen idanuwanta da fuskarta da ta kumbura ta kalle shi. Wani irin abu ne a cikin idanuwan shi wanda ta gagara gane menene. Muryar shi a dakushe ce, Saboda ke ba zan san abubuwa da yawa ba akan Nana. Saboda ke na rasa shekaru 11 na rayuwa tare da ita. Ba ke ya kamata ke kuka ba Sofi, saboda ko da a ce yau babu Nana, kina da shekaru 11 a cikin kanki da zaki dinga abu dubawa kina samun sauƙi. Bani da komai, bana da abin da zan duba na ta banda watanni. Wallahi ban san yadda aka yi zuciyata ta yi kuskuren sanki ba. Fuad Hanif ya kira shi don ya san yanayin da yake ji zai iya saka shi faɗar abubuwa da zai zo ma yana nadama daga baya. Miƙewa Safiya ta yi ta fara kallon shi cike da tsanar da take ji da rashin adalci da rayuwa take mata ta kowane fanni. Ba tare da ta kalli Hanif ba ta ce, "Ka bar shi, ka bar shi ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa, ka bar shi ya faɗi sirran shi dan bai san kowa ba sai kanshi. Kana da bakin da zaka ɗora min laifi, Fuad?" Ji yake kamar ma ya makare ta kawai. Ta yaya ma za ta iya tsayawa gaban shi tana masa wannan kallon kamar shi ne ma da laifi? Kai, ka tafi. Ban kama ka na tura ka waje ba. Ban ce ka wuce ka tafi ba, kai fa ka tafi da kanka. Kai ka zaɓi ka bar ni, saboda me za ka ga laifina? Sosai ke kallon ta. Saboda me za ki kasa gani na a kowane zaɓi da na yi, ke ce a cikin shi. Kina son yara, ni kuma ba zan iya baki ba. Sai na yi laifi dan na barki ki auri wanda zai iya baki abin da na kasa? Girgiza kai Safiya take tana jin wasu hawaye na zubo mata. Kama shi Hanif ɗin yana faɗin, "Wannan ba zai baku mafita ba, Fuad." Kwacewa yana kallon shi da faɗin, Ni ne mata laifi. In ma laifi ne Hanif, saboda me za ta hukunta mun ‘yarta? Za ta hukunta mun har da Nana? Saboda me za ta hana mun rayuwa da ‘yata?" Ya ƙarasa magana da wani sanyin murya da ya karya ma daga Hanif ɗin har ita daga Hanif ɗin har Lukman zuciya. Muryar ta can ƙasa Safiya ta ce, Na neme ka? Na neme ka daga lokacin da na gane ina da cikin Nana? Na neme ka Fuad? Gaba ɗaya numbers ɗinka a kashe suke. Na neme ka. Ba kalan neman da ban ma ba. Kallonta yake yana tuna yanda ma ya kashe wayoyin shi baki ɗaya na tsawon watanni. Kamun cikin ɗaga murya da daƙuna da kuka Safiya ta ce, "Ya kake so in yi? Me ban yi ba akan son ka? Saboda me zaka ɗauka kai kaɗai ne zaka rasa Nana? Ko ka ɗauka ka fi ni son ta ne?" Kallon Lukman yayi. Ka ji ta ko? Ka ji ta ko, Lukman? Zan ɗauki yarinyata, zan kai ta kowace ƙasa ta duniya, zan kashe komai da na mallaka don ta samu lafiya. Wata dariya Safiya ta yi da bata ma san daga ina ta fito ba. Welcome to reality, Fuad Muhammad Arabi. Kai? Welcome to reality, Fuad Muhammad Arabi. Inda tarin dukiya ba zai maka amfanin komai ba. Zunubanmu ne muka girba ta wannan hanyar, wallahi fushin iyayenmu muke gani. Kuka take sosai, kalamanta sun girgiza shi. In haka.
Rasa ɗa yake. To me yasa su Abba suka ji da ya tafi? Ya suka ji a ransu? In haka soyayyar yara take, wace iri su Momma ke masa da yake ɗauka a raha a arha? Tabbas Safiya ta faɗi gaskiya, gaskiya Sofi ta faɗa. Barin iyayen shi ne ke ta bibiyar shi, fushin Abba ne yake bibiyar shi. Kallon ta yayi da wani irin nauyi. Za mu gyara komai, babu wanda zai iya saving Nana. Allah da ya ɗora mata ne kawai zai iya. Sufi, za mu gyara komai, za mu ba kowa haƙuri. Inna da baba su Abba za mu fara ganin daidai in sun yafe mana insha Allah. Hawayen da ke zubo mata ta sa mayafinta tana gogewa da wani sabon ƙwarin gwiwa ta kalli Fuad. Komai zai gyaru in suka yafe mana. Mun yi kuskure na ɗaukar za mu iya tsara rayuwarmu da kanmu. Jingina kai Fuad a karo na farko yana ganin laifukansa a shimfiɗe. Hakika babu mai iko sai Allah, babu wanda kuma ke tsara komai sai shi shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala. Juyawa Fuad ya yi, Safiya ta dakatar da shi da faɗan, "Please, ka ɗauki makullin mota ta ku je gida da Nana, ba zan iya ganin ta ba yanzu." Ta ƙarasa maganar muryar na rawa, kai ya ɗaga mata alamar ya ji, ya ɗan kalli Hanif da yake masa wani kallo da ke kakkarya mishi zuciya. Sannan ya wuce, shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyar shi. Ya kai mintuna 5 tsaye riƙe da handle ɗin ƙofar yana mai da numfarfashi. Addu'a yake Allah ya bashi ƙarfin gwiwar fuskantar Nana ba tare da zuciyar shi ta sake karyewa ba. A hankali ya tura ƙofar yana jin sallamar da yake son yi tsaye a ran shi ta ki fitowa. Idanuwan shi ya sauke kan Mamma, muryar shi a dakushe ce, "Gida za mu tafi, an sallame ta." Da fara Mamma ta ce, "Alhamdulillah, ai kam ni ma bara na tashi." Kai ya ɗan ɗaga mata, nazarin shi take kwata-kwata ma a birkice yake, hankalin shi kamar ma baya jikin shi. "Fuad?" ta kira cike da alaman tambaya. Kallon ta yi sosai yana roƙonta da idanuwan shi da kar ta tambaye shi komai. A hankali ya girgiza mata kai. Shiru ta yi tana miƙewa ta ce ma Nana, "To, ‘yar tsohuwa, ni kam ma zan wuce, sai na zo duba ki ko?" Dariya na nan ta yi da sautin ta ya sa Fuad ɗin jin zuciyar shi ta wani matsewa kamar ma za ta fashe. Baya son tuna ƙarancin lokacin da yake da shi na cin wannan lokacin. "Ni zan zo ai, Momi za ta kawo ni in kawo in kwana gidanki." Murmushi Mamma ta yi mata, "Allah ya kawo ku lafiya." Ya ƙara sauƙi kuma ya amsa da amin, Allah ya tsare hanya. Mamma na tafiya ta amsa da amin summa amin. Raba Fuad ta yi ta wuce ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya ji daɗin hakan dan baya jin ma zai iya wata magana a yanda yake jin shi. Kayan su ya fara tattarawa dan baya son ko kallon inda Nanan take. Saukowa ta yi daga kan gadon ta zo inda Fuad ɗin ya saka wamas ɗinsu a babbar leda, ta kamo hannun shi tana ja. Sai da ya ja wani numfashi ya sauke shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Princess, ina jin ki." Sake jan hannun shi ta yi, ba ta son yadda yake ƙin kallon ta ɗin nan sam. Ta san me hakan yake nufi. In tun yanzu za su fara mata irin haka, nan gaba bata san ma me zai faru ba. A hankali ya juyo ya sauke idanuwan shi da suke sake launi akan fuskarta. "Ina Momi?" ta tambaya tana jin komai ba ta mata daɗi. Ba ta son ganin su cikin damuwa ko kaɗan. Da yadda za ta yi ta cire musu da ta yi, da ƙyar ya ce mata, "Sun yi gaba da su Lukman, ni da ke za mu tafi." Nana ta faɗa ta saki hannun shi ta je tana saka takalminta da hijab, sannan ta dawo ta kama hannunta suka fita tare. Sai da ya buɗe bayan mota ya zuba kayayyaki ciki sannan ya buɗe ma Nana ta shiga, ya zagaya shi ma ya shiga. "What is wrong?" Nana ta tambaye shi kamar ma daga sama ya ji tambayar a hankali. Dan kallon ta yi sannan ya mai da hankalin shi kan tuƙi da faɗin, "Ba komai, me kika gani?" Sake lafewa ta yi jikin kujera mota ta ce, "Ka yi shiru tun ɗazun." Shi kanshi bai kula da cewar matan da ya soma tuƙin bai ce komai ba. Yana jin yadda idanuwan shi ke wata zufa, duk da dai AC ɗin motar a kunne yake, amma fa cikin idonsa da cikin zuciyarsa zufa suke yi. Baƙo. Da sauri ta katse shi da cewa, "Please kar ka mun ƙarya, na tsani a mun ƙarya." Sauke numfashi, "Tsana is not a nice word, princess." Sauke murya ta ce, "Kai haƙuri." Kai ɗan ɗaga. Yau ɗin ne babu daɗi shine kawai. Ba ƙarya ya faɗa ba, gaba ɗaya ranar bata mishi daɗi ba, tun kamun ma a faɗa mishi wannan mummunan labari. Hankalinta ta mayar kan titi sosai tana kallon hanya, da wani irin yanayi mai nauyi da bai ma taɓa ji a muryar yarinya mai shekarunta ba ta ce, "You are not a match ko?"
Motar ya ji tana ƙoƙarin ƙwace mishi, kamun ya samu ya ɗan daidaita ta yana rage gudun da yake. Wani irin yawo zuciyar shi take cikin ƙirjin shi. Wani abu da ya tsaya mishi a wuya ya haɗiye, zufa yake ji ta kowane waje da dama tana fito mishi. Baya son mata ƙarya fa ko kaɗan. Sai dai bai san mata inda zai fara gaya mata gaskiyar ba. Tsoro ne cike fal a zuciyar shi, ko da Nana za ta sani bai so daga shi sai ita ba. Ta fi sabawa da Sufi, za ta so kasancewa da ita ne a wannan lokacin ba shi ba. Duk da faɗar hakan a kan shi kawai ba ƙaramin ciwo abun yake mishi ba. Princess, ga mamakin shi gyara zama ta yi ta zuba mishi idanuwa tana kallon shi. Ya momi take? Ya ta ɗauki hakan? Bata ji daɗi ba ko? Nana ta jero mishi tambayan lokacin da ya lokaci ɗaya. Damtse steering wheel ɗin yayi kamar ma zai karya shi. Ta gane ta san bai macin ba. Muryar shi a sarƙe ya amsa mata da "Pretty bad, pretty bad." Shiru yayi dan bai ma san kalaman da zai ɗora yanayin Safiyar akai ba. Da shi kanshi, dan har a yanzu ji yake ma gabaki ɗaya duniyar shi ta yi masa wata kala. Irin girgiza komawa ta daidai abu ne fa mai wahala. Dan duniyar ta riga ta wargaje masa. Ko yanzu da yake tuƙi ma kokawa yake da zuciyar shi da duk wani abu nashi da yardan cewa babu abun da zai iya ma Nana. Shiru ta yi na lokaci mai tsawo. Tuƙin yake amma ji yake kamar magarin za su bari. Kwata-kwata ya maƙi masa sauri tuƙin, ya ma manta da ya rage gudun motar sosai. Ta gefen idanuwan shiga ta cire hijab ɗinta. Ya ɗan kalle ta ya mai da hankalin shi kan tuƙi yana jin wani irin yanayi da ba shi da kalaman misaltawa. Hular da ke kanta tun da ya ganta irinsu ne akan koyaushe bata taɓa cirewa ba, ta sa hannu ta fitar. Kanta ta shafa da babu gashi ko ƙwara ɗaya. Ya sake juyowa ya kalle ta, ji yake kamar ma wani abu na matse mishi zuciya. Ƙirjin shi zafi yake yi sosai. In faɗa maka wani abu ba za ka faɗa ma kowa ba? Ka yi alƙawari? Kai ya ɗaga mata ya kasa magana. Wannan wace irin rayuwa ce? Shekara ta 11. Kamata ya a ce tana can tana wasanta tana tunanin wani Disney movie ne ya fi wani kyau. Wani riga ya fi burge ka? Ba wai zaune a nan ba, da kanta babu gashi ko kaɗan. Ji yake ma zai iya bayar da komai don ta samu hakan, ciki har da ma tashi rayuwar. Ina tsoron mutu. Jiya wani abu ya tsane a fuskar shi da yake da tabbacin duka jinin da ke jikinta ne ya koma wani waje. Kamun lokaci ɗaya wani abu mai yaji ya mamaye mishi idanuwa. Hannunta ya kamo da nashi guda ɗaya damtse gam. Ɗayan na kan steering motar. Ya san shi ba wani yawan kuka ba ne, amma wannan yarinyar ta zauna kusa da shi ta taɓa mishi zuciya matuƙa. Yarinyar shi, jinin shi, yarinya ƙwal ɗaya ƙaddara ta miƙo mishi kuma yanzu za ta sake karɓewa. Wasu hawaye ne yana jin taruwarsu da ke da wani irin ciwo. Yana jin ‘yan ƙananan fingers ɗinta sun matse mishi hannu gam kamun nan ta ce, "Kar ka yi kuka, please. Kawai ina son in samu wanda zan faɗa ma ne. Ba zan iya faɗa ma momi ba. Tana cikin damuwa mai yawa, ba na son ƙara mata. Na san da ka zo ta ƙara sa maranta zan ji sauƙi kuma." Shiru ta yi. Sai da ya ɗan yi gyaran murya ya haɗe wani yawu yana mai da hawayen da ke son zubo mishi samun nan ya ce, "Ko mami?" Sauƙi ajiyar zuciya ta yi. Kawai ina son in faɗa ma wani ina jin tsoro ne ba tare da ya ce min komai zai daidai ba. Kai ɗan ɗaga mata cikin fahimtar abin da take faɗi ɗin. Shi kanshi a tsorace yake saboda me ma zai kasa fahimtar nata tsoron. Sauƙi murya ta ce, "Kawai dai ina son kowa ya zama daidai ne." Da sauri yana faɗin abun ya san ƙarya ne. Za mu zama daidai. Kina iya faɗa min koma me kike so, Nana. Za mu zama daidai da duk da. Sai da ya ja numfashi a jere ya fi sau uku yana fitarwa kamun nan ya iya ƙarasawa cikin rawar murya. Duk da hakan baya nufin ba za mu yi kewarki ba duk rana, Nana. Ya juya ya ɗan kalle tana jin yadda zuciyar shi ta rabe gidaje biyu, ko in ce ko gidaje da dama. Murmushin da ta yi mishi sam bai rage masa raɗaɗin da ke ƙirjin shi ba. Da gudu in aka bashi da kuɗi da gudu da gudi in aka bashi zaɓi zai karɓi kansa ɗin. Kun san me yasa na faɗi haka?
Duk haka ne ake son, ni na gagara gane menene. Ya riga da ya yi rayuwa, wannan lokacin da ya kamata a ce ta yi tata ne. Sai dai zuwa yanzu idan akwai abin da rayuwa ta koya mishi shine bai da iko da tsari na rayuwar shi. Alƙalamin ƙaddara ya riga da ya daɗe da rubuta mishi tashi ƙaddarar. Da wannan tunanin ya karya kona har suka ƙarasa gida. Mai gadi ya buɗe musu, suna fakin ɗin motar Safiya ta fito ta yi tsaye bakin ƙofar shiga gidan. Kama murfin motar Nana ta yi tana sauke wani irin numfashi mai nauyi haɗi da faɗin, "Daren yau ma mai tsayi ne." Kwance take tana juya text ɗin da Jabir ɗin ya yi mata tun da yammaci kan maganar Aina. Ba za mu je wurin ba. A iya gidan za mu dakata. Masu saurare, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku yi haƙuri fa kai wannan 32 ɗin an ɗan samu da na 31 an yi shiru-shiru ko ta za a ƙara gudu. Amma sai an jima.